Alhamdulillahi, sunana Alhaji Ilyasu Yusuf Nagarta, nan daraktan Aiwa Nagarta City. Alhamdulillahi, alhamdulillahi, alhamdulillahi. Babu abin da za mu ce wa Allah subhanahu wa ta'ala sai dai mu ce Allah mun gode maka da ka kawo mu wannan rana mai albarka, mai tarihi, wanda yake musulmin duniya suke gabatar da sallar ƙaramar sallah, sallar idin ƙaramar sallah. Alhamdulillahi, da farko za mu gode Allah subhanahu wa ta'ala da ya nufe mu da ganin Ramadana, muka yi azumin watan Ramadana, muka yi muka gama lafiya. Ana cewa za a fara Ramadana, gashi har Allah subhanahu wa ta'ala ya sa Ramadana ya kawo ƙarshe. To alhamdulillahi, ‘yan uwana musulmi, iyayena, abokanaina da yayyuna, ina musu fatan alheri, ina musu barka da wannan idin ƙaramar sallah. Da haka babu abin da za mu ce wa Allah sai dai mu ce Allah mun gode maka. Wasu an fara da su, gashi ba a ƙare da su ba, wasu sun shiga tsakiya ba a ƙare da su ba, wasu kuma gashi mun ga wannan ƙarshen wannan babbar ibada da Allah ya shar'anta mana. To babu abin da za mu ce sai mu ce mun wa Allah godiya, mun ƙare mishi godiya da ya kawo mu wannan guri lokaci. A irin wannan gaɓa ba ma yara ba, har ga iyayen za mu jawo hankali a matsayinmu na wanda yake iyayen al'umma. Muna ganin yadda ya shige ficen al'umma, muna ganin yadda mutane suke har a tafi da al'amuransu. Abin mamaki, za a ga in Ramadan ya kama masallatai suna cika, suna ka rasa ma shin al'umma ina suke shiga bayan Ramadan. Za ka ga masallatai sun cika, manya da ƙanana, ana ta gabatar da ibadodi kala-kala, masu istighfari na yi, masu karatun Alƙur'ani na yi, masu hailala na yi. Amma da Ramadan ya ƙare ko kuma an ce yau ga yau sallah, sai ga tun daga ranar nan za ka fara ganin yanayin masallatanmu sun fara raguwa. To ina janyo hankalin iyayenmu, ba wa Ramadan ake ibada kaɗai a ciki ba, dukkanin sauran watannin watanni ne na Allah, watanni ne kuma wanda yake ana gabatar da ibadodi wanda yake muna neman yardar Allah subhanahu wa ta'ala. Babu mutumin da ya ce yau ko kuma ba wanda aka nuna mai cewar gobe ko jibi ko sai shekara 10 ko shekara 20 za ka koma ga Allah. To wa iyazu billahi, rayuwa ta ƙare ba tare da ana kusantar Ubangiji ba, me za mu gaya Ubangiji? To don haka iyayenmu da yayyinmu da abokananmu da sa'anninmu, mu dage mu ci gaba da ibada, mu ci gaba da karatun Alƙur'ani nan da muke, mu ci gaba da hailalan da muke, mu ci gaba da salatin annabi nan da muke, mu ci gaba da istighfar nan da muke. Allah in ya so, in ya ga dama, sai ya gafarta mana zunubanmu, kuma sai ya kawo mana sauƙi a wannan ƙasa, sai ya kawo mana mafita a wannan ƙasa. Babu abin da za mu cewa za mu ƙara faɗa akan yara matasa. Yara ku sani ko kuma matasa, ku ne shugabanni gobe, ku ne wanda za a ce maje gaba, ku ne wanda ake sa rai za ku zama iyaye ko kuma za ku zama shugabanni. Wani zai zama malami a cikinku, wani zai zama shugaba a cikinku, wani zai zama ga su nan dai da sauransu wanda yake lokaci ba zai sa mu faɗa ba. Don haka a wannan gaɓa yara ku ji tsoron Allah. Duk mutumin da ya yi abin da ya zubar da ƙimar gidansu da iyayensa da society shi da al'ummar shi, wallahi ya cutar da kanshi.
Ya cutar da iyayen shi, domin iyaye ba wani uba da za a ce gashi an zo an ce ɗanka ko zuri'arka tana yin wani abun da bai kamata ba, baban nan ko maman nan ko yayansa ko ɗan uwansa, dole sai ya ji wani abu daban, bai ji daɗi ba. To wa iyazu billahi, duk ɗan da aka ce gashi ba mahaifin shi wanda ya yi sanadiyyar shi zuwa duniya aka ce ya yi bai ji daɗin da abin da i ba, to shi ma zai samu fushin Allah subhanahu wa ta'ala. To alhamdulillahi, kwastomominmu da muke hulɗar arziki ta siye da sayarwa, ina musu fatan alkhairi, ina musu fatan an sha ruwa lafiya, ina musu fatan wannan ibada da muka yi Allah ya sa ta zama sanadiyyar tsira a gare mu. Kuma muna ƙara kira ko kuma muna ƙara tunani ko kuma muna ƙara hoɓɓasa mu ga me za mu yi domin mu kyautata wa kwastomomin wanda muke hulɗar arziki da su, domin kusan za mu ce su ne mu, mu ne su. Don duk mutumin da yake sayan kayanka mai ƙaunarka ne, mai son ka ne. To ina musu fatan alheri. Wannan sallah da muka yi, wannan ibada da muka gabatar, wannan lokaci da Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo mu cikin ƙoshin lafiya da rai da lafiya, ina musu fatan alheri, ina musu barka da wannan sallah. Ubangiji Allah ya sa mu ga ta shekaru mai yawa, muna da imani, muna da nisan kwana. Allah ya tabbatar mana da alkhairi, Allah ya kawo mana mafita a ƙasar mu gaba ɗaya, Allah ya kawo mana sauƙi. Allah mun tuba da irrukan abubuwan da yake samu mu a wannan ƙasa. Allah ya sa ya zama kafara ne a gare mu. Kuma a wannan lokaci an yi sallah, to fa nan har nan da kwana 3, hailala, salatin annabi, kabarbari da yin alkaratun alƙur'ani da neman tabarrakin ibadar da muka yi baya, Allah ya amsa. Bana mantawa malamanmu suna gaya mana sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, in an zo irin wannan lokaci za su yi daga yanzu zuwa wata 6 suna neman Allah ya amsa musu ibadar suka yi a watan Ramadana. Sannan kuma bayan wata 6 suna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya kai su watan Ramadana. Domin wata ne wanda ake balanza, ake falala, ake gafara, ake ‘yantar da bayansa, Allah yake ‘yantar da bayansa daga shiga wuta zuwa aljanna. Don haka wata ne mai rahusa. Duk mutumin da iwaye gari ya zo watan Ramadana, to Allah ya mashi wani kyauta mai tsayi, kyauta mai falala, kyauta mai girma, wanda yake mu ba mu santa ba, Allah subhanahu wa ta'ala kaɗai ya santa, domin Allah da kansa ya ce azumin nan nashi ne, shi ya san ladan da zai iya badawa. Da haka jama'a, ina muku fatan alheri da fatan an sha ruwa lafiya. Ina wa shugabanninmu tun daga kan matakin ƙasa har matakin jiha har matakin